Tarihin Kano. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin wanda a cikinsa muke kawo muku tarihin birnin Kano, ko tarihin masarautar Kano, ko tarihin ƙasar Kano, ko tarihin jihar Kano a dunƙule baki ɗaya. To jama'a, kamar yadda za ku iya tuna a shirinmu na baya, mun yi muku bayani akan yadda Turawa suka cinye ƙasar Kano, suka kama sarkin Kano Alu Mai Sango tare da kafa mulkin mallaka. To yau kuma za mu duba tarihin sarkin Kano Abbas ne, wato wanda Turawa suka naɗa bayan sun kafa mulkinsu a Kano. Shi dai sarkin Kano Abbas ya yi mulki daga shekara ta 1903 zuwa shekara ta 1919. Kuma shi sarkin Kano Abbas ya kasance ɗan sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi ne, ɗan sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo. Ya zama sarkin Kano ne bayan Turawa sun cinye Kano da yaƙi, kuma suka naɗa shi a matsayin sabon sarkin Kano. Shi sarkin Kano Abbas, a matsayinsa na sarki na farko a zamanin Turawa, an samu ci gaban zamani da kuma canje-canjen tsarin mulki. Da farko a zamaninsa ne Turawa suka fara raba ƙasar Kano zuwa gundumomi, inda suka yi gundumomin hakimai, kuma suka umarci hakimai su je su zauna a wannan garuruwa na gundumomi, wato ƙasashen hakimai, domin su tara gwamnati haraji a shekara ta 1907. Kuma wanda ya yi wannan aikin na raba gundumomi shi ne Resident ɗin Kano na farko, wato Dr. Kajil, Bature mai kula da lardin Kano. Na biyu kuma a zamanin sarkin Kano Abbas ne aka fara kafa makarantar boko a inda gidan ɗan Hausa yake a yanzu, wato Kano State History and Culture Bureau kenan, a shekara ta 1909. Na uku kuma a zamanin sarkin Kano Abbas ne hanyar jirgin ƙasa ta iso Kano daga Lagos a shekara ta 1912. Kuma a zamaninsa ne gwamnan Najeriya ta Arewa, wato Sir Frederick Lugard, ya zo Kano a shekara ta 1906, inda ya umarci sarki da ya ba wa Turawa haɗin kai domin jaddada mulkin mallaka a ƙasar Kano baki ɗaya da sauran yankunan ƙasar arewacin Najeriya. Shi sarkin Kano Abbas ya kasance sarkin Kano mai haƙuri, wanda ya jure zama da Turawa kuma ya yi haƙuri na karɓar umarninsu domin gudanar da mulki. Don haka ne ya haɗu da ƙalubale daban-daban, domin a matsayinsa na musulmi shi ne sarki na farko da ya fara mulki a ƙasan arna, wato Turawa, kuma suka bijiro da abubuwan da suka saɓa addini. Sai dai shi kuma an shaide shi da cewa sarki ne wanda yake kare muhimmin addinin Musulunci. Don haka ne duk wani abu da aka bijiro da shi wanda ya saɓa addini yakan ƙi yarda da shi. Wannan ce ta sama ɗaya daga cikin dalilin da ya sa suka dinga samun saɓani da Turawa har suka yi ƙoƙarin cire shi, amma dai Allah bai yi ba har lokacin da Allah ya yi masa cikawa ya rasu a kan gadon sarautar Kano a shekara ta 1919. Sai mu ce Allah ya ji kan sarkin Kano Muhammadu Abbas, ya sada shi da rahamarsa.